Haihuwa yana nan, it is intact. Abinci tun daga numfashin da zaka shaƙa ran da aka haife ka, siffanta ɗa da Ubangiji. To ni na fara ma Allah bauta. Hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ingantacce yana cewa kuntu kanzan lam uri falamma da urifa halakta halqan fa bi ta'rifuni. Na kasance wani taska ne ba wanda ya san ni, inji Allah. Da na so a san ni sai na halitta wata halitta, sai ce da halittar za a sani, sai ce fa bi. Wanda zai ce maka ya Adamu shi ne farko ma aka yi shi ya miƙe da zira'i 60,000, haka aka jagowa aka dawo yau zira'i 2. A alimul ajsadi na yadda da imam ka ɗauki da adam nan kafin ka zo kan shugaba Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi sallallahu alaihi.
Kai ta sanya suna a fabi ta arifuni, kaga sunan wa zai hau ya ɗauka. Misali, ka sanya mizani ne ka iza a kai, kaga zai zauna, kai ta sawa ka gani. To nan a taƙaice kar mu wahal da kai. Idan ka ɗauko faddi, ka ɗauko Adamu, ka ɗauko alifun dalun mim, alifun da ɗaya ne dalun. Da Annabi bai je ya wanka ba, ba za mu yi wanka ba yau ba. Za mu ce duk ba su bane a baya wai da ya yi wanka. Wallahi ruwa bai isa ya wanke Annabi Muhammad. Babu ruwa, babu ruwa. A'a, sai dai a yi darura. A babin darura za a yi wanka don yi wanka. In ba shi yasa sai wanka sai yi don ya hana shi. To a irin wannan ne ciyar mu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan ta gyaru duk an gyaru, idan ta ɓaci da an ɓaci. Baya kallon komai, ita yake kallo. Fa inna Allah la yanzuru ila suwarikum wala ajsadikum walakin yanzuru ila qulubikum. Wa muka koma sai muka ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mana fa inna li kulli shay'in suqalatu wa suqalatu liqalbi zikrullah. A wani hadisi yace la ilaha ga dai sunan sabulai daban-daban, kowanne da wanda mutum ke wanka da shi don me ya goge. Kar ka mance a cikin mahaifiyanka abu biyu aka ce an hana: akwai gangan jiki, akwai ruhi. Ya kamata ka ce min ha halakana, ya kamata ka ce min ha halakana. Haka ya kamata a riga bawan Allah. A wai kai din ne ina kake kai ya maka bashi ya bashi gashi ina kallon shi, na ga maka bashi ya bashi gashi ina kallon shi. Wallahi ba ashe waye shi? Shi ba tuwo da miya shi muke ba mu lahira ta tele sunan abu da ke kilin ita kilin. To a wani yanayi lafiya ta samu, sai ya zama babu ƙarya. Sairul kalbi shine abin da ɗan waɗa zai faɗi: ya siru na sairar fil julusi fa ajaban bi sairul julusi yushbihuna sahura. Wannan to amma ya za a yi wannan abun? To amma ya za a yi wannan abun su tasiri a jikinsa? Shine sai da sinadari da kai sallah duk yadda kai banza. Hayyin hayyin da ghairi Mustafa al-badr uhmila. Duk abin da kai na ibada, duk abin da ka sani na ilimi, idan babu Annabi Muhammadu a ciki, na banza ne, lalatacce ne. Allah hanzar qulubi ala man ahsana ilaiha. Wannan abu ne na shida a wajen Imamu Gazali akan ni kuma nike cewa da za ka ɗaura su akan Annabi Muhammadu. Menene shine Annabi Muhammadu? Duk abin da ya burge ka na sadaukantaka dan adam, tun daga gani, ji, tabawa, suna a ɗanɗanawa, wannan abin guda don duk wanda za ka so a rayuwa, duk abin da za ka so dalilinsa, dalilin wannan abun koma da shi gidan manzan. Na san da muke a na san da muke a kan wannan magana. A nan da yawo a ran da hannunka ya taushi, sai zama wani abu ne da ake sha'awa, ake marmari, sai ga har sha'awan a riƙe hannun ake yi. Mun gaisa da wani, ina jin lokacin na magaisa da Shehu Tijjani Sise. Mun gaisa da wani, ina jin lokacin na magaisa da Shehu Tijjani Sise.